Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta aike da 'yan sa ido don kallon ɗan wasan gaba na Brighton Kaoru Mitoma gabanin yiwuwar siyan ɗan wasan a lokacin bazara, kamar yadda jaridar Sun ta bayyana.
Wani rahoto ya bayyana cewa Antonio Conte zai bar aikin horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham, kuma an bayyana cewa mai yiwuwa tsohon kocin ƙungiyar Ryan Mason zai karɓi ragamar horar da ƙungiyar har zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana, in ji Telegraph. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund za ta yi tunanin sayar da ɗan wasan tsakiya ta Jude Bellingham ne kawai akan kuɗi mafi tsada na tarihin sayar da 'yan wasa a kulab ɗin a kakar wasa ta bana. Amma duk da haka, mahukuntan ƙungiyar sun yi imani da cewa suna da ƙarfi wajen tsawaita kwantiragin ɗan wasan a kulab ɗin fiye da kakar wasa mai zuwa, kamar yadda jaridar Nantimin ta wallafa. A wata tattaunawarsa da manema labarai, ɗan wasan tsakiya Adrien Rabiot ya yi magana akan kwantiraginsa da zai ƙare nan da watanni 3 a Juventus. Ɗan wasan ya bayyana cewa akwai yiwuwar tafiya ta daga Juventus, kuma akwai yiwuwar in sake sanya hannu kan wata sabuwar yarjejeniya a Juventus. Ina jin daɗin zama a Turin, kamar yadda ɗan wasan ya bayyana wa Tuttosport. Ɗan wasan ya ƙara da cewa ina jin daɗi da kyau a nan, kuma ina da kyakkyawar dangantaka da kocin ƙungiyar na Juventus. A nan kuma, a wani jawabi da ya bayyana, mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Brazil da Man City, Ederson, ya bayyana cewa na yi magana da 'yan wasa Casemiro, Vinicius da Militao domin su ne manyan waɗanda ke da alhakin damar Carlo Ancelotti ya zama sabon kocin ƙasar Brazil. Ederson ya ƙara da cewa za mu yi ƙoƙarin kawar da Real Madrid a gasar cin kofin zakarun nahiyar Turai domin Carlo Ancelotti ya zo Brazil da wuri, kamar yadda ɗan wasan ya bayyana kuma ya yi murmushi. Haka zalika, wani rahoto ya bayyana cewa idan Carlo Ancelotti ya bar Real Madrid a kakar wasa ta bana, Thomas Tuchel, Mauricio Pochettino da Raul na daga cikin zaɓin da Real Madrid za ta yi domin maye gurbin Carlo Ancelotti a kakar wasan ta bana. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasan tsakiya Arthur Melo zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a ƙarshen kakar wasa ta bana kamar yadda ake tsammani. Yana son ya koma ƙungiyarsa ta Juventus, ba za a janyo maganar zaɓin siyansa ba ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Arthur ya yi rashin samun daidaito tare da yawan rauni da ya sha fama da shi a Anfield. Kuma an bayyana cewa ɗan wasan yanzu ya dawo daga jinyar rauni, amma ana tsammanin zai koma ƙungiyarsa ta Juventus a watan Yuni, kamar yadda wakilinsa Pastorello ya shaidawa TMW. A nan ma dai an bayyana cewa Lionel Messi ya yanke shawarar ƙin sanya hannu kan wata ƙungiya ta ƙasar Saudi Arabia. Mafi kyawun zaɓinsa shine ya ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG har tsawon kakar wasa guda, in ji Diario Sport. Sai dai duk da haka, ana ganin makomar Lionel Messi ɗin ka iya kasancewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, duk da ƙungiyar tana cikin mawuyacin halin rashin kuɗi. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta sanya Bernardo Silva a matsayin burinsu wanda za su siya a lokacin kasuwar musayan 'yan wasa ta bazara. Tauraron ɗan ƙwallon na Portugal yana son barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, amma rahoton ya bayyana cewa babban fifikonsa shine komawa gasar ƙasar Sifaniya, in ji Mati Relebo. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyoyin Manchester United da Liverpool ne ke jagorantar Barcelona a fafutukar ɗaukar ɗan wasan tsakiya na Wolverhampton Wanderers Ruben Neves a ƙarshen kakar wasa ta bana, kamar yadda jaridar Football Insider ta wallafa. A wani labari kuma da za a iya bayyana shi da takaici da kuma samun koma baya, an bayyana cewa wasanni 11 na El Clasico da aka buga tsakanin Real Madrid da Barcelona tun daga shekarar 2019 da Eden Hazard ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, har kawo yanzu bai samu buga ko da minti ɗaya ba da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a gasar La Liga. Shi dai Eden Hazard ya samu koma baya ne tun bayar da kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Real Madrid Carlo Ancelotti ya karɓi daga mahorar da ƙungiyar. Haka zalika, an bayyana cewa har kawo yanzu duk da ɗan wasan baya samun damar buga mintuna a kowane wasa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ɗin ke fafatawa, ɗan wasan na ƙasar Belgium ba shi da burin barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid duba da maƙudan kuɗaɗe da yake ɗauka a matsayin albashinsa. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli ta sanya farashin euro miliyan 150 akan tauraron ɗan wasan gabanta Victor Osimhen, kuma ba za ta duba yiwuwar rage farashin ɗan wasan ba, in ji Foot Mercato, saboda tauraron ɗan ƙwallon na Najeriya yana da kwantiragi har zuwa shekarar 2025 a ƙungiyar.
An bayyana cewa ƙungiyoyin Chelsea da Manchester United tuni sun himmatu wajen ganin sun samu babban ɗan wasa kasuwar musayan 'yan wasa mai zuwa. Kuma an bayyana cewa dukan ƙungiyoyin na ƙasar Ingila suna sanya ido tare da zawarcin ɗan wasan gaban Victor Osimhen. An kuma bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG na daga cikin ƙungiyoyin da ke zawarcin ɗan wasan gaban, duk da cewa ɗan wasan na gaba ya fi son ya koma gasar Premier League ta ƙasar Ingila. A nan kuma an bayyana cewa bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta cimma yarjejeniya da ɗan wasan bayan Athletic Bilbao, Inigo Martinez. Matar Inigo Martinez a halin yanzu ta fara neman gida a birnin Barcelona. Idan hukumar La Liga FFP ta ba da izini, Inigo zai zama sabon ɗan wasan Barcelona kakar wasa mai zuwa. Duk da cewa ɗan wasan ya samu tayi mai tsoka daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid, amma ya zaɓi ya ƙulle yarjejeniya da Barcelona wadda ke fama da matsin tattalin arziki. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea za ta soke kwantiragin Pierre Emerick Aubameyang bayan da ya ziyarci ɗakin sanya tufafi na ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Barcelona. Ƙungiyar Chelsea ta shirya tsab domin kawo ƙarshen kwantiragin ɗan wasan gabanta Pierre Emerick Aubameyang bayan ya koma Barcelona ƙarshen makon nan, lokacin da ƙungiyar za ta fafata wasan El Clasico tsakaninta da Real Madrid. Kafar yaɗa labarai ta ƙasar Spaniya Sport ta rawaito cewa a wannan ziyarar, duk da cewa Aubameyang bai tuntuɓi shugaban ƙungiyar Barcelona Joan Laporta kai tsaye ba, amma Aubameyang ɗin ya fito fili ya bayyana buƙatarsa ta komawa ƙungiyar, inda ya kira ƙungiyar ta Barcelona a matsayin gidansa. Ana tunanin har ma Aubameyang zai rage albashinsa domin ganin an samu sauƙin yi masa rijista a ƙungiyar ta Barcelona kakar wasa mai zuwa. Wani rahoto ya bayyana cewa Juventus za ta yi tunanin sayar da ɗan wasan gefenta Federico Chiesa a wannan bazarar, tare da Real Madrid da Barcelona duk suna zawarcin ɗan wasan na ƙasar Italiya, kamar yadda Calcio Mercato ta bayyana.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Yunus, mai cibiyar Shaban, wanda muka kware wajen ba da maganin HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ya yi ko shekara nawa a jikinka, muna ba da maganinsa kuma ana warkewa cikin wata 2. Sannan kuma ba mu saya a nan ba, muna ba da magani akan matsalar ciwon koda, hepatitis A, B, C, ciwon kansa ko kuma irin farfadiya, mafarkai, duk muna ba da maganinsa. Ina iyayena mata da maza masu fama da matsalar sanyi, infection, musamman ɓangaren maza, kamar irin kankancewar mazakuta, rashin ƙarfi, saurin inzali, ɗaukewar sha'awa ko kuma rashin haihuwa. Ina kuma maza masu fama da matsalar istimna'i, wato irin waɗanda suke wasa da gabansu suke fidda maniyi. Duk waɗannan yana haifar da matsaloli kamar rashin haihuwa, ciwon baya, yawan mantuwa, yawan kasala. Waɗannan abubuwa cutar istimna'i yake haifar da su. Kuma muna ba da magani akan matsalar iskokai, wato kamar irin farfadiya ko kuma mafarkai, ko kuma matan da iska ya hana su haihuwa, ko kuma mace ta kasa samun miji ta fannin iska, duk muna ba da maganinsa kuma in Allah yadda ana dacewa. Cibiyarmu ta Sha'aban cibiya ce ɗaya tilo wanda ita ce Sha'aban Islamic Medicine, kuma muna aika maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Cibiyar Sha'aban babban ofishinta yana nan a nan jihar Maiduguri a Mafoni, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, opposite Kanem Hospital, a saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma cikin jihar Kano kan titin Zoo Road kusa da Shoprite SKY Plaza, daidai Dangi Flyover. Duk mai bukatan ya yi magana da cibiyar Sha'aban kai tsaye zai iya tuntuɓar mu a nambobinmu kamar haka, ko kuma nambobinmu na WhatsApp. Duk mai buƙata zai iya tuntuɓar mu. Cibiyar Sha'aban tana alfahari da ku a koda yaushe. Mun gode.
Lallai fa nesa ta zo kusa, domin kuwa kamfanin Concept Tech Data and Airtime ya kawo muku hanya mafi sauƙi da za ku iya biya wayoyin hannunku tare da kwamfutocinku bukatunsu na samar musu da ingantacciyar data ko katin kira mai rahusa kuma cikin sauƙi. Da fari za ku fara sauke application ɗin CT Data a wayoyinku daga Play Store, sannan sai ku yi wa kanku rajista da application ɗin. A cikin application ɗin CT Data za ku iya siyan data ko kuma katin kira Tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma biyan kuɗin katikanku na DSTV, StarTimes har ma da Go TV. Haka zalika za ku iya samun datar kamfanin MTN 1 gig akan naira 220 ko kuma ta kamfanin Airtel da kuma Glo har ma da 9 Mobile a CT Data Application. Za ku iya bin kamfanin Concept Tech Data and Airtime a www.ctdata.com.ng. Bugu da ƙari, za ku iya bin CT Data a shafinsu na Facebook mai suna CT Data Real Concept, ko kuma ku kira su a lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma 09137242929 ko kuma a 08080465149. Sayan nagari mai da kuɗi gida.